Barka da zuwa tashar Taska. Danna subscribe.
Matasan da aka gurfanar a gaban wannan kotu da ke zamanta a unguwar Hotoro ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Malam Muhammad Adamu Kademi sun haɗa da wani mai suna Suleiman Abubakar ɗan kimanin shekara 22, sai kuma Musta'ab Ahmad wanda shi kuma ita sama kimanin shekara 21. Bayan kuma da suka gurfana a gaban mai shari'ar ne sai ɗan sanda mai gabatar da ƙara a wannan kotu kuma wanda yake sashin manyan bincike da ke hedikwatar 'yan sanda a Bompai, Aliyu Abidin, ya shiga zayyana musu irin laifin da ake zargin su da shi na yin awon gaba da wani babur kiran Lifan wanda kuɗinsa ita sama kimanin naira 220,000. Sai dai bayan da ya kammala karanta musu wannan zargi ne a gaban mai shari'a, nan take matasan guda biyu sai suka musanta wannan zargi baki ɗaya, inda suka ce ko kusa ko alama ba su da alaka da batan wannan babur. Daga nan ne mai shari'a idu ba ya zuwa waɗannan kalamai na waɗannan matasa, inda ya ba su zaɓin rantsuwa idan har sun san ba su ɗauka ba. Nan take matasan suka amince za su rantsi, haka ko aka yi, don kwa sun karɓi rantsuwa a wannan kotu a gaban dubban jama'a. Kammala rantsuwar ta suke da wuya ne sai mai shari'a ya sallami wannan ƙara, kasancewar dama idan an yi rantsuwa to al'amarin ya zo ƙarshe. Kasancewar teburin zare da abawa ya halarci kotun, hakan ta bashi damar jin ta bakin ɓangarorin guda biyu. Da fara dai mun fara jin ta bakin wanda aka ɗauke wannan babur mai suna Idris Muhammad, mazaunin Dawakin Dakata a nan Kano, ga kuma abin da yake cewa da mu.
Sunana Idris Muhammad. Mashin ne aka ɗauke, to akwai wanda aka zarga haka, shi ne sai aka zo kotu, sai kotu ta sa ya rantse ba shi bane, to kuma ya rantse cewa ba shi bane. Ai mashin ɗina ne, a ƙofar gida aka ɗauka, ya kai 200,000.
Kazalika kasancewa ƙarfe 1 baya amo, mun kuma waiwayar matasan da ake zargi da ɗauke wannan babur, su ma kuma ga yadda tattaunawar mu ta kasance da su.
Mustapha Ahmad, gaskiya shar ne, amma ni ban san komai ma akan harkar ba. Kira na kawai a station aka ce yanzu ana suspecting ina akan ɗaukan mashin ɗin. Kuma na rantse da Allah akan cewa ban na ɗauka ba, kuma rantsuwar babu abin da ba ta yi min Allah yadda tunda ba ni na ɗauka ba.
Suleiman Abubakar, kuma ko sharri ne da aka yi ma kuma na rantse.
To Allah ya kyauta. Ƙarshen wannan rahoto kenan. Abdulmajid Habibu Isa Tukuntawa,